A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙasashen AES sun maida ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu martani kan kalaman da ya yi na danganta matsalar tsaron da ƙasar Najeriya ke fuskanta da ƙasashen AES. Amma za mu fara da labarinmu na farko. Labarin ya fito daga cikin gida ne ƙasar Nijar, daga ɓangaren ƙananan hukumomi, inda aka karrama wasu daga cikin mafi kyawun masu gudanar da ayyukan ƙananan hukumomi a Nijar. A ranar Juma'a 7 ga watan Agusta, shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaban ƙasa wato Fund ya baiwa wasu shugabannin ƙananan hukumomi uku na Nijar motocin aiki ƙirar cat-cat sakamakon ƙwarewa da suke nunawa wajen gudanar da ayyukansu. Waɗanda aka karrama sun haɗa da mai gudanar da ƙaramar hukumar Gidan Amuman da ke jihar Maraɗi, da kuma na ƙaramar hukumar Rumbu da ke jihar Maraɗi, sannan da ƙaramar hukumar Bambaye da ke jihar Tawa. An zaɓe su ne daga cikin ƙananan hukumomi guda 100 da suka fi taka rawar gani a Nijar bisa wani matsayi da ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar Nijar ta shirya. An ce manufar wannan karramawa ita ce ƙarfafa gaskiya, jajircewa da inganci wajen gudanar da mulki a matakin ƙananan hukumomi. An gudanar da bikin miƙa motocin ne a gaban wakilin Fund a Nijar tare da ministan ƙasa mai kula da harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba. Ministan ya taya waɗanda aka karrama murna tare da kira ga sauran masu gudanar da ƙananan hukumomi da su yi koyi da su, musamman wajen kyakkyawan shugabancin gaskiya da kuma ɗaukar alhakin ayyukan da suke gudanarwa. A wani rahoton na daban kuma, yanzu kuma za mu koma kan wani labari da ya shafi ƙasashen AES da Najeriya. Burkina Faso, Mali da Nijar sun bayyana matuƙar damuwarsu kan wasu kalaman da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi game da matsalar tsaro a yankin Sahel. A ranar 30 ga watan Yuni, shugaba Bola Tinubu ya bayyana wa sarakunan gargajiya na ƙasar Najeriya cewa taɓarɓarewar tsaro a Mali, Burkina Faso da Nijar na ƙara tsananta matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta. Ya kuma yi magana kan wasu 'yan ta'adda da ke aiki a Najeriya, inda ya ce wasu daga cikinsu ba 'yan ƙasar Najeriya ba ne. Bayan waɗannan kalamai, ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar sun bayyana cewa sun yi matuƙar nadama kan wannan bayanai, inda suka bayyana kalaman a matsayin marasa inganci kuma waɗanda ba su yi daidai da ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasashen AES ke yi ba. Ministan harkokin wajen Burkina Faso, Karamako Jean Marie Traore, ya ce an gayyaci jami'in diflomasiyyar Najeriya da ke Burkina Faso domin isar masa da matsayin ƙasashen uku. Ministocin harkokin wajen ƙasashen AES sun jaddada cewa ya kamata ƙasashen yankin su fi mayar da hankali kan haɗin gwiwa da musayar bayanan tsaro domin tunkarar barazanar ta'addanci da ke addabar yankin Sahel. Jami'in diflomasiyyar Najeriya ya karɓi saƙon ƙasashen uku tare da alkawarin isar da shi ga gwamnatin Najeriya da ke Abuja. Haka kuma ya yaba da wasu matakan da ƙasashen AES ke ɗauka wajen yaƙi da matsalar tsaro, musamman rawar da Nijar ke takawa wajen rigakafin barazanar tsaro a yankin. Masu kallo, kar ku manta, idan wani ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙon ku ku daure ku danna bidiyon na like, sannan ku yi subscribe tare da kunna alamar ƙarawa domin ci gaba da samun labarai. Masu kallo, waɗannan su ne manyan labaranmu na wannan shiri. Kar ku manta, idan kun ji daɗin wannan rahoto, ku danna ma bidiyon nan like, sannan ku yi subscribe ga tashar labaran Nijar TV, sannan ku kunna alamar ƙararrawa domin samun labarai na Nijar.